Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Gwauro ba a baka amanar 'yar budurwa kashi na 12. Ba zato suka ji Zulai na kwarara sallama. Aina'u, kina ina ne ko ana nan ana baccin asaran? Diddillo ido ta yi, na shiga uku, mamanmu ta dawo, ina zan ɓoye ka? Da gudu ta miƙe tana watso masa kayansa, ita ma ta fara mai da kayan jikinta. Aina'u ta ƙwalla mata kira tana dukan lange-langen ƙofa, zo ka ɓuya a bayan ƙyaure. Ba inda jikin Isu baya rawa, ba shi da zaɓin da ya wuce ya bi maganar Aina'u tunda ba maɓoya a ɗan tsukakken ɗaki. Tana buɗe ƙofar ta turo kai, ita ma turo kai waje ta yi tana murtsike ido kamar wadda ta tashi daga bacci. Au, har na je na dawo kina bacci, amma dai an yi sare iyalan rashin zuciya. Miƙa ta ta gantsare ta sa hannu a baki ta saki wani uwar hamma, gaba ɗaya Isuhu ya kashe mata jiki, da gaske baccin take ji kuma. Zo jawo min ruwa a rijiya ki zuban a buta, ki miƙo min bayi na matsu. Ta ba ta umarni tana warɓa mayafinta akan igiyar shanya, ta tattara bujanta sama ta yi hanyar bayan gida da gudu. Tana ganin ta shige ta je ta fusgo hannun Isu, zo ka fita da gudu. Ai a fitan iska ya fice ya fita, zai shiga tashin hankali idan Zulai ta gane shi ne ya kwanta da Aina'u. Yana giftawa karaf idan Zulai ta ga giftawar namiji ya yi hanyar ƙofar gida da gudu. Kai, kai, wane ne nan? Ke Aina'u kina ina? Gani a bakin rijiya, waye ya shigo? Innan mu ki daina magana a bayi mana, kowa na jinki. Ta ɗebo ruwan ta ajiye a bakin toilet ɗin ta wuce ɗaki ta kwanta daidai tana kwanciya ta ji ruwan daɗin Isu na gangare mata a jiki. Da sauri ta ɗauki tsumma ta goge ta fita ta cika bokiti da ruwan sanyi ta tsaya a bakin bayin tana fitowa ta ganta tsaye da bokiti da ruwa a buta. Me zaki? Innan mu wanka. Bakin yin wanka da safe ba ko dai 'yan jaraban sun motsa ne an yi tsiyar shegiya gantalalliya su kwakule ki ba ko sisi an daɓa asara. Ni dai gaskiya innan muki bar ɗeban albarka da baki shi yasa har yau ko mai 'yan roba roban nan bai taɓa tsaye da ni ba bare mai mota. Kin ji gafalalla kina ƙawance da masu sai da kuli-kuli ai sai dai mani mai nama. Eh a hakan dai na gani ina so. Ci gaba da faɗa ina faɗa 'yan unguwan nan sun sa mana ido mijin aure sai ya gagare ki. B and Nuren soyayya kam an sha love don har ya je gidan iyayen B sau biyu amma matsala ɗaya aka samu. Baban B ya ce in dai maganar aure ya kawo sa to ya turo masa iyayensa. Wannan shi ya zame wa Nuren togaciya don ba zai iya tunkarar Baba Udi ba bayan ya guje su haka siddan ba laifin komai. Wannan ya sa ya ɗaga wa zancen aurensu da B ƙafa zuwa ya gama ginin kamfaninsa da gidansa da yake gina musu sai ya san abin yi. Yau birthday ɗin B don haka Nuren yake son shirya mata fitaccen fati. Sun gayyaci sabbin abokansu 'yan gayu irinsu. Sun ba masu tsara fati ragamar komai bayan magariba za a fara fati. Ya zo gaban gidanta ya ce su fito su je ya raka ta su siyo kayan da za ta saka a wajen. Fitowarta daga wanka kenan daga ita sai bathrobe ba bra ba fan. Gaban miro ta je ta gyara gashin kanta ta sa turare ta kame daban ta ɗauko wata yaloluwar cream color ɗin doguwar riga mara nauyi mai jikin roba-roba shara-shara mai hannun bes. Ɗaga ta ta yi a hankali tana kallo a ranta ta ce, rigar nan ya cika shara-shara fa, gashi ina jin zafi wallahi ba zan iya saka bra ba. Tsaki ta yi ta ce, haka nan zan saka sai in saka kimono a sama, ai ba za a gane ban da bra ba. Yanda kuwa ta faɗa haka ta yi ta zura doguwar rigar nan mai kama da na bacci. Ta saka wani ɗan iskan pant da bai tara komai ba ta ɗauro takalminta mai tsini mai igiyoyi barkatai. Ta ɗaɗɗaure har saman sandan ƙafarta. Ta faffesa turare maimakon ta saka kimonon da ta ce sai ta ga kamar ƙauyenci ne ma kawai sai ta ɗauko boyfriend jacket ɗinta. Maroon mai tiri sosai kalar takalminta ta saka ta ɗauko veil shi ma kalar boyfriend jacket ɗin ta ɗaura a saman gashinta kamar ɗan kwali. Ta saka ƙaton shirt a fuskarta da ya saje da kalan kayanta ta ɗauki wayarta ta maƙala abin kunne ta tsaya a gaban dogon miro ɗinta tana kallon yadda mazaunanta ke rawa ta cikin rigar. Tana admiring kanta, kiran ta yi hello queen save me from this tournament. Oh darling gani nan na fito. Ƙurya mata da ido wannan ba ƙaramar sheɗaniyar 'yar gayu ba ce, tabbas ba gaban abokanka da ba za ka iya nuna ta ba. Kawai ta yi ne, she is so presentable.
Har sai da ta ƙaraso gabansa sannan ya ankare, nan ya zarce da koɗa ta. Dama abin da take so kenan, kanta na fasuwa, a dole ta kai ƙwalluwar shegiya. London Shoprite, Gombe State. Karfe 4 saura minti 5 Nuran da bi ya musu a wajen. Gurin kaya daban-daban suke zuwa, har ta wuce sa ta shige wajen takalma. Wani haɗaɗɗen takalmi ne ya ja hankalinta, kallon wani da ta ga alama ma'aikacin wajen ne ta yi, shi ma daman tun da suka shigo ita yake kallo. Ba yi da kyau a fuska, amma ingarman namiji ne ma'abocin duk wani sura da zai tafi da imanin lafiyayyar mace. Ya fito shi ta da hannu, ɗan ƙifta ido ya maza ya sunkuyar da kai, ya ci gaba da shigar da transaction ɗin da aka gudanar a system. "Hey young man," nuna ƙirjinsa ya alamar da ni kike? Gyaɗa masa kai ta yi. Miƙewa ya a kasalance ya taho inda take tsaye, gurin ya yi kusurwa, ko ta ina gilasis ne, da ka shige zai rufe, na ciki ne ke kallon na waje, amma na waje baya ganin na ciki. "Please, ɗan ciran wancan takalmin, na kasa." Ta ɗan nuna masa takalmin da ke can sama. "Oh, wannan?" Gyaɗa masa kai ta yi a shagwaɓe. Sa sandan da ake ciro takalma yayi yana ƙoƙarin turkuɗo mata daga saman, sai ga Nuran. "Ina ta neman ki ban ganki ba, me kike yi?" "Darling, ina kallon takalmi ne." "Takalmi a nan?" "Eh mana, jibe su kyawawa." Daidai mutumin ya zakaɗo takalmin ya miƙo mata. "Kash, wannan ya yi min kaɗan. Ban size 9 kawai." Gyaɗa mata kai yayi, idonsa na kan ƙirjinta da ta saki boyfriend jacket ɗin. Tsikara tsikaran nipple ɗinta sun yi carko-carko a saman riga. "O, ki kula sosai, bari in je masallacin cikin nan, gayi can duk ma'aikatan nan maza na ga za su yi sallah." "Ok, zan jira ka." Ta samu kan wani lallausan tebul ta zauna a kai, ta yi crossing ƙafarta ɗaya kan ɗaya. A haka ma'aikacin ya fito da kwalin takalmi a hannunsa. "Sorry, kin yi jira na." Zara madubin idonta ta yi, ta ɗan tsira masa ido da shanyayyen idonta. "Kar ka damu, please taimaka min in cire takalmin nan." Sa hannunsa ya jikinsa da hannu na rawa ya fara ƙoƙarin kwance mata igiyoyin takalmin. Ita ma tana ta yasa, hannuwansu na gogan junansu. Tana janyewa a hankali, tana bin tafin hannunta a kan tsayin hannunsa mai lulluɓe da gashi. Wani yarri yake ji, tsikar jikinsa na tashi, sai ta yi maza ta janye hannunta. Ta ci gaba da kiciniya da igiyar har ya kwance, ya zare takalmin ya riƙo ƙafarta. Kasa ajiyewa ya fara shafa lallausan tafin ƙafarta. Sauke muryarta ta yi can ƙasa sannan ta ce, "Wash, ɗan so samun tafin ƙafata na min ƙaiƙayi, ko me yasa?" Murmushi ya yi, hutu ne musu yawa, ga su kyawawa da su. Fari ta masa da ido. "Oh, na gode." Ta kai hannunta kan breast ɗin tana shafawa a hankali, tana kallon sa ido cikin ido. Tana lashe leɓen bakinta da harshenta. Motsin shigowar Nuran ta ji, da sauri ta ajiye hannunta, shi kuma ya fara ƙoƙarin kakara mata takalmi. "Me kuma na ganki zaune ƙafar kiratai a hannunsa?" "Haba Nuri, na gaji ne yake samun takalmin, ba dai kun yi sallan ba?" "A'a, ana jiran liman, yanzu zan alwala, ni dai dama na zo ne in baki haƙuri, kar ki ji ni shiru." "Ko baka da damuwa Hayati, a sa ma addu'a." Ta masa magana da sansanyen muryarta da yake ta'allake da madarar sha'awa. Ficewa ya da sauri inda sabo ya saba da ruwan karuwancinta. Shi yasa ya ƙosa a yi auren, in ma cinye ta zai yi ƙarewar having sex sai ya yi, amma baya son abubuwan da take masa ya ja ra'ayinsa wataran su aikata zina kafin aure. Yana fita mutumin ya fara dogon wuya yana kallon ta inda zai ga wulgawar mutane. Tsit kake ji saboda waje ne da sai ka isa za ka iya zuwa, su ba safai mutane suke shiga ba sai daidai. Jujjuya takalmin take a ƙafarta tana kallo. "You look great. Wow, na gode." Kai hannunsa ya kan ɗayan ƙafar, shi ma zai zare takalmin a ƙafar. Janye rigarta sama ta yi sosai, bai ankara ba, kawai ta gwale masa tsakankanin cinyoyinta. Shi bai ma sani ba ya ta ƙarƙare yana fama da igiyar takalmi. "Ka iya shan alawa?" Ɗago kai ya ce, "What?" Kawai ya haɗiye abin da zai ce saboda kayan arashin da ya gani a gabansa. Washe baki ta yi, ta kai hannunsa ciki, ta ɗan shafo ruwan headquarter ɗin. Ta janye yalolan ɗan tofin gefe ɗaya na cinyarta. Ta shafo ruwan a hankali, ta saka yatsu ukun tsakiyar hannunta da ta lakato ruwan wajen da shi, tana kaiwa da kawowa da shi a saman harshenta tana jujjuya ido. A sanye ya ce, "Oh my God, ko ba shi ne alawar manya ba?" Gyaɗa mata kai ya ma kasa magana, yana daɗa turo kansa kusa da ita. Kamo kansa ta danna a wajen aikuwa da sauri ya cafe ya fara tsotse garaɓasan da ya samu.
Hannunta ta sa ta gefen hammatar rigan, ta fiddo na shanunta ta wajen, sannan tana shafawa a hankali tana moaning. Ah. Jan kwankwason ta ya gaba ta maza ta kwanta rigingine, ya daɗa buɗe cinyarta sosai, ya ci gaba da tsotsa wajen son ransa. Wani gurgura ya kai ma wajen da haƙora a saman bakinsa, gurgurgurgur. Oh yes! Ta saki galabaitaccen nishi, "Come kiss me." Ɗago jikinsa ya yi saitin bakinta, suka haɗe bakinsu, ya ɗan tsotse a hankali. Ya sake janye kansa ya koma inda ya fi masa armashin gani. Haɗe labbansa da harshensa ya zuƙo Haɗe labbansa da harshensa ya zuƙo tsatsewala ɗinta da sauri ta saki. Ya zuƙo tsatsewala ɗinta da sauri ya saki, ai kuwa suka saki nishi a tare. Da sauri ya seta yatsunsa biyu daga wajen tsatssewalan, ya gangara ya danna a cikin headquarter ɗin. Ya ɗage yatsan sama ya fara pricking. Hannunta ta ɗaura a saman headquarter ɗin nata tana shafawa tana lumshe ido. Tana kuwa kuwa mai tada tsikar jiki. Ba arziki ya cire rankatakaf ɗin kayan jikinsa ya zubar, ya tsaya tsigidir, ya riƙe banana ɗinsa ta yi kneeling ta fara ci. Nyawun nyawun nyawun, haka yake jin muryarta kamar mai son magana amma da abu a bakinta. Tsabagen haukacewa da cin banana, still hannunta gam akan na shanunta tana murzawa. Shafa sumar kanta da ɗan kwalin ya fita yake yana mata magana a hankali, "Da banana ɗina da namijinki, wanne ya fi daɗi?" Fashewa da dariya ta yi bata amsa shi ba don bata san kalan na Nuren ba. Komawa kan tebul ɗin ya kwanta, ta rankwafo ta kansa ta miƙa jikinta ta gaba tana ci gaba da cinye bananar, shi kuma na shanunta na karkaɗawa a kusa da fuskarsa. Da sauri ya kai bakinsa yana lasa da harshe yana giftawa, da dai ya ga tamkar ƙwalela ake masa, kawai sai ya miƙa hannu ya kama su tsam yana latse su da yatsu. A yadda yake kwance ya hauro da ita ta zauna a kan maransa, ya lankwaso ƙafafuwanta duka sama, ya sa hannayensa ya saƙale su. Ya mai da hannayensa biyu ya riƙe da juna daidai gaɓar gwiwoyinta, suna maƙale a cikin gaɓar hannunsa ta cikin gwiwar hannun, don haka dam ya riƙe ta. A haka ya zare hannunsa ɗaya ya cusa banana ɗinsa a headquarter ɗinta, ya mai da hannayensa ya riƙe ta katamo ya fara bubbuga mata aiki. Ihu take mai sauti, ƙafafuwanta suna karkaɗawa a sama, yana danna bananarsa a headquarter ɗinta yana caccaka. Hadiza ta samu kwanciyar hankali, an sa ta a makaranta mai kyau, ta yi sababin ƙawaye. Nice dangi cima mai kyau, sai dai ta ɓangaren Hajiya ba ta da kwanciyar hankali. Har taso yaranta ta yi suka yi tattaki har Maiduguri don su ba iyayen Hadiza haƙuri a dawo da ita, amma fafur Hadiza ta ce ba za ta koma ba, sai ma kuka da ta dinga yi ranar ba wanda ya ga walwalarta. Dole suka tafi suka barta, amma still ta ƙi sakin jiki da kowa. Ranar wuni ta yi a ƙuryar ɗaki tana kuka. Wanda ba komai take tunawa ba face Nuren, ta rasa ta ya za ta manta soyayyar Nuren a ranta. Tun tana yaudarar kanta ba soyayya ba ne, shaƙuwa ce. Yanzu da take kallon fina-finai sai ta gane mutuwa ma ta yi a san Nuren, shi kuwa alamu ya nuna daidai da musƙalin zarratin baya son ta. Zuwa ta yi ta ɗauko iPhone ɗin da ya siya mata ta kunna shi, tana kallon hotonsa tana kuka da shashsheƙa. Antu Falma autar su babanta tana aure a London, amma yanzu ta zo hutun maternity gida. Jininsu ya haɗu sosai da Hadiza, ita take ƙara koya mata wasu abubuwan komai na gayu. Ita take bata tana nuna mata yadda ake sawa. Ga fita outing kusan kullum saboda ta lura Hadiza na da damuwa duk da tana ƙoƙarin ɓoyewa. To da yake ita mayawaciya ce, sai ta ɗauke ta su yi ta zaga gari suna hotuna, ita da turtsetsen ciki, ita kuma da ɓingilallun kayan Turawa masu kyau. Gaba ɗaya maganar gaskiya Hadiza ta sauya ta ko'ina, don at times magana ma har wuya yake mata, saboda ta lura da dangin babanta suna da jin kai, su zama da maɗaukin kanwa sai halayyarsu yana shigarta. Tunda ta zo aka ba ta waya sai dai ta yi game da shi ko ya wuna a ɗaki ba ta amfani da shi. To wa za ta kira? Tana da limited circle of friend ko a makaranta da aka saka ta.
Da sallama Falmata ta shigo ɗakin. Turus ta yi ganin yadda Hadiza ke mabuga a kan gado tana shishshika, ko sanin ta shigo ba ta yi ba. Gabanta ne ya faɗi, me ya samu ‘yar ɗan uwana haka? Zuwa ta yi a hankali ta warce wayar da ta lura take ta scrolling, tana kallon wani abu tana kuka. Gijib Hadiza ta yi ganin Anti Falma a gabanta. "Anti, no." Ina tuni ta kai dubanta kan screen ɗin. Nuran ta gani cikin native dress, ya masa kyau sosai. Tsura ma Hadizan ido ta yi, "Mu dota soyayya?" Girgiza kai ta, "A'a anti." Samun gado ta yi ta zauna, "Karki min ƙarya, kina min ƙarya za mu ɓata. Faɗa min me ya faru, kun yi faɗa ne bayan da kuna soyayya, ko son shi kike yi bai ma sani ba? Shin ma ina kika samo half caste at the first place, ko haɗuwar intanet ne?" Rungume Falman ta yi kawai ta fara shishshika. "Anti, ina son sa, shi kuma ya ce soyayyar wasa muka yi, dama bai taɓa cewa yana so na ba, na daidaita shi da budurwansa, ya gudu ya bar ni da dafin son sa, ni ma ban san ina son sa ba, zafin zuciya ya sa na gudo nan." Shiru ta yi tana kuka rirris saboda maganar ma da ta yi kamar yanzu ta takalo mata guban da ke zuciyarta. Kwantar da ita ta yi a cinyarta tana shafa mata baya, "Ya isa my love, ba a kanki aka saba betrayal ba, amma ya yi kuskure, ba a yaudaran Shuwa Arab. Ki bar ni da shi, akwai plan ɗin da za mu yi masa da zai sa shi ya haukace a kanki. Ke kuma sai kin ja shi a ƙasa da shi da soyayyar budurwar tasa kamar kare." Cikin zumuɗi ta ce, "Anti, can't it be possible?" "Sosai ma, in dai kin bi shawarata." "To me kike so in yi? Wallahi zan yi." Kina ji, idan kun ɓata da saurayi kina son ku dawo da soyayyarku, akwai matakan da ake bi da ba zai gane kina rawar ƙafa a kansa ba. First, idan kin ga shi ne yana wani misbehave, za ki iya ki ce ku ɗan huta, ku daina magana, kina buƙatar space. Amma in shi ya riga ya daina kiranki a waya, ya daina miki magana ta social media, ke ma ki share sa. Kar ki masa magana na kwana 30 cif, amma kar ki bari ya wuce kwana 30 ko ƙasa da haka. Na farko kenan. A wannan lokacin za ki nutsu ki ma kanki self judgment, wai me yasa na ce ina son sa? In har kin gano dalili kuma still kika ji ba za ki iya jurewa ba, still ki ci gaba da managing feeling ɗinki. Kar ki kira sa ko yi masa private text message kuma menene, kar ki buɗe status ɗinsa a WhatsApp. Sannan ki zama active a online ko da yaushe. Kar ki ware kanki cikin mutane, ki ta zuwa wajajen da zai mantar da ke feeling ɗin soyayyarku. Ki nuna ma kanki soyayyarki, building ma kanki resistance. Misali, ki ce, "To in ya mutu ni ma mutuwa zan yi." Idan kin kasa barin tunaninsa har na kwana 30 kamar yadda shi ya share ki, dan sai ki tafi step na gaba. Amma ki sani dole a kwanaki 30 in dai ka daina magana da mutum, sai ya tuno wani memories a kanka kuma ya fara jin kewarka. So kar ki bar tunani ya taɓa miki lafiyarki, ki ci abinci, ki baccinki na awa aƙalla 8 a dare, kina shan ruwa da yawa. Ba a hana ki ki yi kuka ba, ki kukanki, ki kalli cartoon da zai iya sa ki nishaɗi da su game da sauransu. Daga nan next step da za ki bi shine ki fara posting abubuwa a status ɗinki, amma ba kowane tarkace ba, a tsari. Misali, ga yadda za ki ranar farko. Ki posting abin da yake health related, kamar magana akan rashin lafiya, abinci mai gina jiki, amfanin ruwa ga ɗan adam da sauransu dai. Rana ta biyu, wealth related, ba alfahari ba ne idan kin nuna ke ma an tsaya miki ba da shi kika dogara ba. Misali, ki ɗauki hoton motarki da abbanki ya baki kyauta, ko waya ko gold ko kyautan wani abu da dai aka miki ko kika siya ma kanki dai. Sai rana ta uku, ki tura abin da ya shafi kina cikin shauƙin soyayyar wani can daban. Ko waƙa ne ko love picture ko bidiyo, amma dai kar ki sa hoton kowa da kike soyayya da shi. Wannan zai sa shi jin kishi da son ganin wanda ya janye ra'ayinki a kan shi. Rana ta huɗu, sai ki creating Magnus. Yanda za ki shi ne ki posting wani mutum da suke da alaƙa da shi a status ɗinki, ko ki kira mutumin cikin sigar gaisuwa ko chatting da mutumin. Dole mutumin tunda ya san kuna tare da shi ex ɗin naki, zai dinga masa taɗinki, shi kuma zai ji kunyar ya ce kun rabu hakan. Sai rana na biyar, ki posting ko me kike so, ko loving family ɗinki, ko ki posting chilling ɗin da kika fita, ko ma menene dai. Sai ki ɗaga ƙafa na kwana 2, idan still ba response sai ki maimaita daga first step. Kullum kuma ki zauna kina shirya duk abin da kike zaton shi ya haɗa ku da shi kuka samu matsala. Da laifuffukan da kika yi masa da rawar ƙafan da kika dinga masa, ki rubuta a takarda. Sai ki ɗauki matakin gyara su ɗaya bayan ɗaya. Bayan 30 days, in kin ji still kina da feeling a kansa, za ki iya shirya ku In kuma kin yi sabon saurayin da ya maye miki gurbinsa, sai ki kyale sa, amma kafin kwana 30 kar ki kuskura ki blocking ɗinsa. Blocking ɗinsa yana nuna yanke alaƙa ne, kuma gyaruwar lamarin zai miki wuya. In kin so gyara alaƙar ku, to daga nan ga yanda zaki. Kar ki kira sa a waya, ki tura masa saƙo ne ta WhatsApp ko text message ko email. Sannan saƙon ya zama light, I mean natural, ba wanda zai nuna zaƙuwarki a kansa ba. Misali, "Ina son za mu yi magana da kai, yaushe kake da sarari?" Kar ki yadda ki ba shi haƙuri a rubutunki, hakan zai sa masa jin kai har ya ji ya rabu da ke ma gaba ɗaya. In ya yi responding, fine, in bai yi ba, kar ki nace da tura masa saƙo. Don rubutu wani ɗan saƙo ne da ke saurin aika saƙon zuciya. In ya bar ki pending, za ki iya cewa, "Ina expecting lokacinka, duk sanda ka shirya, I'm welcome." Dole zai responding naki, sai ki shirya yadda za ku haɗu a nutsatsin waje mara hayaniya. Ki nutsu ki masa magana tactful, saboda za ku dawo kamar bakin juna ne. Ke ce za ki sa shi ya saki jikinki da shi. Bayan kin gaishe sa, sai ki yi amfani da kalmar juya magana a kanki ba shi ba. Misali, "Na ji haushi sosai sanda muka daina magana. Can we patch the talk with us and clarify the mistake?" Dole zai ce ne shi ai ba ku faɗa ba da sauransu dai. Kar ki amfani da aggressive talk ko cin fuska ko yatsine ko harara ko hiran sunansa gatsar neza. Shi ma kar ki kira shi da sunan soyayya. Just lami ki amfani da kalmar kai. At least zai jikin ɗaɗɗaure sa, kina yi kina duba facial views ɗinsa. Kowane motsi ya yi kawai ki share, ko da ya faɗi kina da laifi kaza da kaza. Ke kar ki ce shi ma ya yi miki kaza. Kawai ki ba sa haƙuri, sai ku yi initiating sabon relationship ɗinku. Sannan ki zama mindful a kuskurenki na baya. Za ki iya? In za ki iya, sai mu fara daga yau. Share hawayen fuskar ta ta yi, "Zan iya, anti, na gode." Nasma. Tana fita daga ɗakin Nasirin ya yi saving nambar Shurem a wayarta. Ba tare da tsoro ko wani abun ba ta fara masa magana ta WhatsApp. Abunka da na mamaju, bai rejecting ɗinta ba, suka fara hira, ya biye mata sosai kamar dama can sun saba. Kwana 2 ya rage chatting da Nasirin, haka za ta gan shi online amma yana busy da Nashima, saboda ta fi ta iya chatting da saurin sakin jiki da mutane in general. Don haka ta ma kasa gane kansa a 'yan kwanakin, sai dai bata wani damu kanta ba. To me abin damuwar? Ta san ba soyayya suke ba. Uzuri ɗaya take ba kanta, yana chatting ne da girlfriend ɗinsa. Nashima yau suna chatting ya ce, "Ni ko ina so mu haɗu, yanda na ga hotunan nan naki na ji muryarki ya sa min jin shauƙi a kanki. Duk da ina da wadda zan aura, amma ina jin kamar zan iya haɗa ku biyu in dai na yi maki." Rufe idonta ta yi alamun jin kunya, ta rarumi filo ta rungume, duk yana kallonta ta cikin screen ɗin. "Tokna, ba za ki iya auren mai mata ba?" "No, kunya nake ji, wai aure, ‘yar mutsila da ni?" Wani ƙayataccen murmushi ya saki. An zo wajen daman ya fi son wanda za su ce ba sa son yin aure, yanzu sai su ta chilling ɗinsu ba fargaba, ya ƙwaƙule ‘yar iska ya gudu. "Ba wani kunya, kin san ko how much I love you? In fa muka gama chatting ba na iya sauka sai na yi ta bin hiranmu, ina ji ina sake ji, hakan shi yake saka ni cikin nishaɗi tsawon ranar." "Oh really?" Ta saki dariyar wauta. Gyaɗa mata kai yayi, "Da gaske." "To shi kenan, yaushe za ka zo ka gani? Ni ma ai ina son ganin ka. Amma gaskiya ba a gida ba, saboda sista ta ma ba a barin ta tafi tan saurayi, bare ni ‘yar yarinya da ni." Just imagine, mai shekaru 21 take ce ma kanta ‘yar yarinya kamar wacce take sweet 16. "To shi kenan, ki faɗi duk wani park, hotel ko eatery ɗin da ya miki mu haɗu." Goge fuskar ta yi da tafukan hannunta, "No, kai ka faɗi." Sai da suka daidaita haɗuwa da inda za su haɗu sannan ya kashe datar, suka yi disconnecting video call ɗin. Ƙarfe 5 prompt ya masa a wajen yana jiran zuwanta. ‘Yan kujerun da suke ɗan lungun ya samu yanda zai ji daɗin isar da ƙudurin zuciyarsa cikin sauƙi ba takura. Cikin gayunta ta shigo tana bulbula ƙamshi, tsayawa ta yi cak tana waige-waige saboda bata gansa ba. Kar ta kwafsa kanta a cikin mutane. Ɗaukar waya ya kira ta, gaba ɗaya idonsa yana kan hips ɗinta. "Ina kallon my wonderful babe daga corner just behind you." Waigawa ta yi kawai ta hango sa, wani washe baki ta yi ta nufi wajen da sauri. "Hello guy," ta miƙa masa hannu don su gaisa. Fitowa daga cikin kujerun gaba ɗaya yana kiran sunanta. "Mrs. Nashima." Ya haɗe hannunsa da nata kamar zai gaisa da ita.
Kawai sai ya saka ta a jikinsa ya rungume ta yana cewa, "Come on." A tare suka sauke ajiyar zuciya. "You look so handsome. Wow, nice meeting you, awesome babe. Gaskiya kin fi a hoto kyau. You look stunning," ya faɗa yana ɗan cika ta. Nuna sa ta yi da yatsa tana dariya. "Kai ne zan ce kafi yadda nake wasafawa a zuciyata kyau da tsaruwa." Sa hannunsa ya yi a gashin kansa yana murmushi. "Oh, let you get your glass." Ya yi magana yana kiran waiter ya kawo mata glass of drink. Shafa hannayenta waje guda ta rinƙaye tana kallon sa. Ya ɗauki wayarsa da take a haske. "Hello ma, hey sir, na zo ofis ɗinka ban ganka ba. Lokacin tashi yayi, ina so zan wuce." "Oh sorry, ban faɗa miki ba. I meet one fine babe online, yanzu ma maganar da nake miki muna tare da ita." Katse shi ta yi da sauri, "Haba, kana wasa ne. Ya za a yi ka je ka haɗu da macen da kawai kuka haɗu a intanet? Ai is very dangerous. Buɗe baki yayi zai fara ƙoƙarin kare kansa, "Kaga shi kenan, na tafi, till tomorrow." "Wait, wait, ya alƙawarinmu, kin yi tunanin?" "Ban yi ba yet." Kawai ta kashe wayarta ta rasa mai ya ƙona mata rai, ba dai don jin yana tare da wata ne ba. Za mu dakata a nan masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, wanda Umma Afnan ta wallafa. Mu kasance a shirinmu na gaba masu saurare, muna godiya.